Wata tana nan ta taru da yawa. So da haka yanzu za mu ji daga masu sauraronmu da masu bibiya da mu akan bayanin rantsuwa, yaya, ko tambayoyi ko shawara ko ƙarin bayani ko gyara ko abin da ya kama da haka, duk za mu saurara daga masu bibiyanmu insha Allahu ta'ala. So, da haka yanzu kowa yana iya bugowa ko ya rubuto ko ya turo ko ya kira a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Muna magana kan hukunce-hukuncen rantsuwa da kuma kafarar rantsuwa da abubuwan da za a kiyaye a lokacin rantsuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya ɗauka daga nesa ne ko ba ma ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Wannan ya ce Ibrahim Ahmad, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan Ibrahim Ahmad ya ce masha Allah, sai Fatima Abdullahi ta ce masha Allah Sheikh, masha Allah, Allah ya ƙara malin lafiya. Assalamu alaikum. Akwai Mahmud Yusra Ja'far, ita ma ta ce masha Allah. Sai Musa Suleiman ya ce Allah ya ƙara ilimi da basira. Sai kuma Architecta Ishaq mijin yawa Soro, shi ma ya ce Allah ya ƙara taƙawa. Sai kuma Ahmad Muhammad ya ce wane ne miskini wanda ya cancanci wannan ciyarwar? Miskini talaka wanda ba shi da abin da zai ci. Miskini yanzu a Najeriya ai. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sanuna lafiya?
Ina wuni malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Kina ji muna magana akan rantsuwa.
Haka ne, rantsuwa bai da amfani sosai malam.
A'a, karya rantsuwan ne, amma rantsuwa an ka rantse sai ka kiyaye rantsuwarka.
Haka ne.
Amma ka yi rantsuwa akan ƙarya.
Malam, da Allah ina dan buƙatar namban ka, ina so mu dan yi waya ne da kai.
Akan me?
Akan zan dan tambaye ka wani abu ne wanda ya dan kasance na gefe ne haka kawai.
To ba komai, tambaya ce ba ta da ta shafi program ba kenan.
Eh.
To insha Allah ki duba kan shafin da kika daga Africa TV kike gani ko daga Facebook?
Daga Africa TV ne.
To shikenan, zaki ga lambas insha Allah.
Na gode.
To yayi kyau.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. To sannan akwai Real New Suleiman Sky, shi ma ce idan mutum ya yi rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba, sai kuma ya ƙara koma a kai haka har da yawa. To sai ya kafara kuma ya ci gaba da roƙon Allah kuma ya daina yin rantsuwa tunda ya san yana komawa. Kamar yadda muka ce dama kada ya koma wa saɓan, in ka rantse ba za ka yi saɓo ba kuma ka je wa saɓan, sai kai kafara kuma ka sake rantsuwar, ka ci gaba dai da tuba da istighfari. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Na wuni na gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Nace ko wannan din malam Daurawa ne nan ba?
Eh, muna ji, ana magana akan rantsuwa yadda hukunce hukuncenta a musulunci.
Eh, yanzu nake son kira shi direct din yanzu shine wannan ɗin.
Eh, to me yake so ki tambaya?
Ina so in tambaye wannan ne malam. Akwai wata ne da wani lokaci akwai mijinta ya yi tafiya ne, zai tafiya sai ce.
Ok, ba akan rantsuwa ba ne kenan.
Eh, ba kai ba ne, wani ina da ɗan tana ta kokonto ne don ya sake ta, ko zan yi in tambaya a yanzu?
To ba komai, wannan za a tura muku lamba da za a yi tambaya a kai.
Oh, to sai.
Eh. To waɗannan guda biyu duka. Assalamu alaikum. Wannan ya ce wa mai hukuncin mutum yana da ilimin addini a kuma ya ta rantsuwa kan ƙarya? To wannan ba kyau, sai ya duba ya tuba ya daina.
Ya tuba ya daina yin rantsuwa. Malam, menene hukuncin wanda yake rantsuwa akan ƙarya? Shi ma ya tuba ya daina rantsuwa akan ƙarya. Malam, shin sau guda ɗaya za a ciyar da miskinin a rana ko sau nawa? Sau ɗaya ma ya isa in aka ciyar da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sannan wannan ya ce, salamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, kuma rantsuwa wadda ta huce mutum to. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Maman Maryam ce daga Najeriya, daga Niger.
Ok, to Maman Maryam.
Na'am.
Me za ki tambaya a kai?
Eh malam, da Allah ina so a taimaka min ne da namban malam. Ina so in ɗan yi tambaya akan wani abu da ya shige min duhu, amma ba akan wannan print ɗin.
Ok, ba akan wannan na kafara ba ko?
Eh, insha Allah.
To an gama insha Allah cikin Africa TV za su tura miki lamba.
To malam, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
To yayi kyau. To mun ji Maman Maryam, ita ma tambayar ta bata shafi maudu'in da muka tattauna a kai ba, tana tambaya ne akan wani maudu'i daban. Insha Allah kuma za a sanar da ita daga baya. To sai wannan, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
To daga Aisha ce daga Bauchi.
To Aisha, kin ji ana magana akan rantse-rantse.
Na?
Ana rantsuwa, magana akan rantsuwa.
Eh, to shine ni tambayar da nake so ne wa malam ɗin, kamar mutum ya sa abu a ya rantsuwa, an dame shi da irin a gida roƙon abu roƙon abu, sai ya rantsuwa cewa wallahi ba yi da shi, amma kuma a zuciyarsa bai yarda da rantsuwar ba, to me hukuncin sa?
Yana da abin kenan.
Eh, a irin an dame shi da yawan
Ai shine na ce miki da ya rantse ba shi da shi, yana da abin. Yana da abin.
Wallahi ban ni da kaza.
To kuma yana da shi.
Kuma yana da shi din.
To rantsuwar ƙarya kenan.
Kuma irin ba yana da shi amma ya gaji ne.
Yaya in ya gaji ya ce kawai ba zai ba ba mana. Me na in ya gaji ya ce ba zai ba ba mana, sai ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya.
Ya dai ce wallahi, amma kuma zuciyarsa bai yarda da yayi rantsuwan ba, amma dai ya faɗa a baki ne haka.
To ai shine rantsuwar ƙarya din kenan.
To me
Tunda kafin ya tuba zuwa ga Allah kai ya sake. To kun ji Aisha daga Bauchi tana magana akan masu yin rantsuwar ƙarya, an tambaye ka abu ka ce wallahi ba da shi, kuma alhalin kana da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Akara makallahu, sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi.
To To malam, kana lafiya?
Kura. Lafiya kalau wallahi malam.
To ya iyali?
Na alhamdulillah, na kira ne ma fatan alheri, kwana biyu wallahi ban san saurara, na dan yi tafiya.
To mun gode, Allah sa albarka. Kace me sunanka?
Allah Allah. Sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi a unguwa bakin kura.
Ok, Muhammadu Mahi.
Eh.
Ai kamar nan mun je ko mun yi wa'azi a wajen bakin kuran nan.
Ai mun je baki mun zo malam, na ganka sosai ma.
Yawwa.
Da yawa lokacin.
Eh, gaskiya ko an cika wajen wa'azin gaskiya.
Abin ne da yawa lokacin muka ce lallai sai an tsaya an gaisa su turnukun da yawa.
Eh, gaskiya ne. To mun gode Muhammadu Mahi.
Mun ji amin, Allah Allah.
To Allah ya sa albarka, amin amin. Malam Muhammadu Mahi daga Bauchi kenan muka saurara akan da ya ƙara godiya. To akwai, assalamu alaikum. Akwai wannan ya ce Abubakar Umar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani, don Allah malam a taya mu addu'ar zaman lafiya a Zamfara. Allah ya ƙara zaman lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, kana lafiya?
Lafiya lau za ta malam.
Waye daga ina?
A Jibril ne malam daga Lagos.
To Jibril, ya Lagos din?
Lafiya lau za ta malam.
Yawa, kaji muna magana akan rantsuwa, rantsa-rantse.
Eh, kira rantsuwa. To malam, ni gaskiya ina ta ƙoƙarin in tuntuɓe ka yanzu, ni daga Facebook nake kallo live.
Eh, mun gane.
Ba ta wani station bane ba.
Eh, na gane.
Eh. To malam, ina ta kira, akwai lamba da na dan gani a website ɗinka haka na YouTube, na ta dan na kira idan wasu 'yan tambayoyi, to ban samu dai nayi ba, kullum na kira ba a ɗauka.
To kai test a kai ka ce kai ne wani daga Lagos.
Na
Ka sake yi yanzu, sake yi yanzu, ai ka san wani in ya wuce ba a koma ta kansa.
Eh, to shikenan.
Mun gama sai in duba insha Allah. To, muna nan dai akan rantsuwa da kuma hukunce-hukuncenta. Assalamu alaikum. Wannan kuma ya ce daga Libya yake, yana mana fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? To, wannan ma ne mai hukuncin mutum mai ilimi. To, wannan mun faɗa, ya nemi gafarar Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, malam.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Lafiya lau, ya aiki, ya fama da ɗalibai?
Wane ne daga ina?
Kwani daga yau.
Kace me? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah, ya ce wannan malam muna tare da kai daga Jigawa, Real News Suleiman Sky. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa, wace ce daga ina?
Halima ne daga Kaduna, malam.
To Halima. Yawa Halima, kina ji muna tattauna akan rantse-rantse, me zaki ce?
Na bugo ne kawai malam in fatan alkhairi.
To mun gode Halima. To mun gode. To Halima da Kaduna ta bugo ne don ta fatan alheri, muna godiya ga Allah gaba ɗayan mu. Wannan Ummi Small ta ce mala idan mutum ya rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba, to shi ma mun faɗa dai ya kafara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To ga wannan daga Libya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To yau layukan suna ta yankewa musamman na waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nan zaki cikin waya ba talabijin din zaki dinga kallo ba, yau Allah. Tambaya zaki?
Eh.
Wace ce daga ina?
Hadiza ce daga Nijar.
To Hadiza.
Eh.
To me zaki ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An wani lafiya ma?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Daga birnin Kebbi. Umma daga birnin Kebbi.
Ok, Umma daga birnin Kebbi.
Malam, da Allah nan ka nake so, ina da tambaya akan matsalar aure na ne.
To insha Allah za a tura miki daga can Afirka TV.
Na gode ƙwarai.
Ta Afirka TV kike kallo ko ta Facebook?
Ta Afirka TV.
To Afirka TV za su tura miki. To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. To layukan namu sun cakuɗe da yawa, suna ta shigowa ne akai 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 akai, wannan da ya shigo wannan ya shigo. Jama'a, lokacin da muka ɗaukawa wannan shiri na addini da rayuwa ya cika, kuma ba a manta ba mun yi magana ne akan rantsuwa. Mun kasa rantsuwa zuwa kashi huɗu. Akwai rantsuwa akan ƙarya wanda mutum ya ta sai dai ya kafara, nemi gafara Allah. Akwai kuma rantsuwa guda biyu da ake musu kafara, zan yi ko ba zan yi ba. To wannan idan mutum abin da zai yi din wajibi ne ko mustahabi ne ko ya halatta ya yi, to.
To sai ya yi ɗin, in bai yi ba sai ya kafara. Idan kuma abin da ya ce ba zai ba ɗin nan haramun ne, to dole ya kiyaye haramcin. In kuma ya yi sai ya kafara. Sannan ko mun ji cewa akwai rantsuwar da Allah ba ka mutum da laifi, shine rantsuwa da aka yi ta yasasshiya. Mun fassara yasasshiya da muhimman abubuwa guda biyu, shine mutum ya rantse akan abin da ya tabbatar gaskiya ne ko yake da zato mai ƙarfi gaskiya ne, sai ta bayyana ba haka ba ne, ko kuma bai gina rantsuwa ba, lafazin rantsuwa yake ta faɗa amma bai gina shi a matsayin rantsuwa ba, to wannan ba za a kama shi da laifi ba. Sannan kuma mun ji cewa ba a rantsuwa sai da Allah kawai ko da siffofinsa. Rantsuwa da annabi ko Ka'aba ko wani guri ko wani abu mai daraja duk baya halatta a yi rantsuwa da wannan. To ko mun ji cewa a kiyaye rantsuwa, saboda rantsuwa ga hukunce hukuncenta, kuma ga abin da mutum zai yi idan ya karya rantsuwa: ya ciyar da miskinai abinci su 10 ta hanyar ba su kwano ɗaiɗai ko rabin kwano ko kuma mudu ɗaya, ko ma in ba su da halin dafawa ya dafa musu, ya ba su dafaffe amma fa mai daɗi. Sannan ko mun ji mutum in ba zai iya wannan ba zai iya musu tufafi su 10, ko in zai iya wannan din zai iya haɗawa da kuma ya musu tufafi 10 ko ya ciyar da su ko kuma ya yanta baiwa. Waɗannan ukun bisa ganin dama ne, duk wanda ka ɗauka a ciki babu laifi. To sannan mutum ba zai iya waɗannan ba duka, sai kuma ya tafi kafara ta yin azumi guda uku a jere ko a rarrabe. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu. Tambayoyin da aka yi sun yawa ta Facebook da kuma wayoyi da ake ta bugowa. Mun samu kiran Maman Maryam daga Niger, da kuma Aisha daga Bauchi, da Muhammad Mahe daga Bauchi, da Jibrin daga Lagos, da Halima daga Kaduna, da kuma Hadiza daga Niger, sai kuma Umma daga Kebbi. Su kaɗai muka iya ɗaukar lambobinsu, da ko mutum biyu da ba mu yi rikodin ɗin sunayensu ba da inda suka fito a farkon shirin. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Inda muke fama da tashin hankali Allah ya kawo mana sauƙi. Inda ko muke da lafiya Allah ya ƙara gurin lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu azanci, ya bawa su ƙwarin gwiwa da za su ƙara tabbatar da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon zaman lafiya a tsakaninmu da kiyaye dokokin Allah da duk abin da zai jawo mana fushin Allah ko ya sa mu shiga cikin halin kakanikayi. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya ga duk waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen cin nasarar wannan shiri da kuma isowarsa zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.